Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na 21. Alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa, an samu nasarar shawo kan matsalar. Mara lafiya ya samu buguwar zuciya ne wanda ya kusa haifar masa da barazanar rasa ransa. Ya yi dogon suma ne kuma zai ɗauke shi tsawon lokaci kafin ya farka. Da haka a kiyaye wajen yin hayaniya a ɗakin da aka sauya masa, saboda muna so ya farka da kanshi ne. Na ɗaura shi bisa kyakkyawar treatment, insha Allahu komai zai yi daidai. Inna lillahi kawai Abba ke ambata har likitan ya ƙare bayaninsa. To yanzu zai kai awa nawa kafin ya farka? A halin da yake ciki gaskiya ba ma so ma ya farka da wuri, dan zai iya ɗaukar kwana 3 ko fiye, amma duk dai lamarin na Allah ne, shi ne ya fi mu sanin daidai. Kar ku ɗaga hankalinku, insha Allahu Allah zai tashi kafaɗinsa. Na Abba ya masa godiya, kana suka fito. Magana bill ɗin kuɗi kuma likita ya riga ya shigar da shi cikin list ɗinsu, wanda dama nan ne family hospital ɗinsu, ana cire komai a NHIS ɗinsu. Su Abba suka nufi ɗakin da aka kwantar da su Umma, suka shiga suka zauna kan kujeru zugum-zugum, kowa da abin da yake lissafi. Mami ce ta nisa ta ce, "Wai ina Abida take ne? Sai yanzu ma ta faɗo min a rai." Gaba ɗaya ma sun manta da ita, sai yanzu da mamin ta yi maganar ta. Amir ya ce, "Anya ma tana cikin gidan kuwa? Dan da na shiga ma ban ji motsin kowa ba, kuma ko da na yi sallama ma babu wanda ya amsa. Kenan duk abin da ya faru ba ta gidan, to ina ta je?" Cewar Ammi. Wa ya sani ko matsalar yaya Akram ɗin ma ita ce ta yi sanadin faɗuwarsa, shine ta gudu. Tunda ai motar ta tana nan bata fita da ita ba. To kuma dai me, Allah ya kyauta ya ba su lafiya gaba ɗaya. Yanzu ku tashi ku wuce gida, ni da Amir za mu kwana da su. Cewar Abba. Mami ta ce sai dai Stima su tafi gida, ni kam ina nan tare da ku. A'a Hajiya, ki tafi da yaran nan domin likita ya ce bai so a damu Akram da hayaniya. Da safe ka zo ku duba su. Ba da ransu ya so ba, su mami suka tafi a motar da Amir ya kawo su. Mina ita ce ta yi driving ɗinsu har gida. Bayan sun isa, mami ta haɗo wasu Abba duk abin buƙata, ta sanya direba ya kai musu zuwa asibiti. Abida da Najuwa a hargitse suka isa gidan, suka baje a falon kan tiles, sai mai da numfashi suke yi. Bili da Ma'u suka shiga tambayar su ba'asi. Shiru suka yi, ba mai iya yin magana. Abida kuka ta sanya, sai yanzu ne ma tsantsar nadama ya shige ta. Ta ji dama bata biyo Najuwa ba. Ta tsaya ta taimaki Akram. Yanzu in babu wanda ya je side ɗinmu shikenan sai ya mutu, ta ce a ranta. A zabura ta miƙe tana ƙoƙarin fita, Najuwa ta tashi da sauri ta sha gabanta. Ina za ki je kuma? Gida zan koma. A gaskiya ba zan iya barin yayi Akram a cikin wannan halin ba. Hakan shine mafita a gare ki, ki zauna a nan komai ya lafa. In ya mutu fa, lokacinsa ne yayi, amma ban san baki da imani ba sai yanzu. Duk tsanar da na yi masa, ba na masa fatan mutuwa yanzu. To ki je ki sanya kanki a matsala, babu ruwana ne. Ina nuna miki yadda zaki kuɓutar da kanki kina rintse ido, to bari ki ji, gwara ki nesa da gidan nan har sai komai ya lafa, in ba haka ba, a yanzu za su iya cin naman ki ɗanye saboda tsabar tsanar ki da za su yi. Na shiga uku, ya zan yi na jawo wa kaina babbar matsala? Me yasa na biye wa son zuciyata? Najuwa kin cuce ni, Allah ya wadaran haɗuwata da ke, domin kin zame min annoba. Najuwa ta ja da baya tana sakin wani mahaukaciyar dariya, sai da ta mai isar ta kana ta ɗaure fuska tana faɗin. Kada dai kamar tana kuma kaɗa kai kamar ƙadangariya. Ta koma ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Abida kenan, kin gani kam haɗuwata da ke abin alfahari ya zame min domin na jifi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na same ki a matsayin wacce nake so, sannan kuma na sanya Akram a halin tashin hankali. Burina ya cika, dama wannan ranar da ke nake jira domin ɗaukar fansar abin da ya aika min a baya. Na yi amfani da ke na ci nasara a kansa. A yanzu dai Akram yana halin mutuwa ko rayuwa. Ko kaɗan ban yi nadamar hakan ba, face farin ciki da cikar burina da na yi a kansa. Sororo Abida ta juyo tana kallon ta cike da matsanancin mamaki. Dama kin san shi ne? Me ya maki da kike neman ɗaukar fansa a kansa? Ha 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 ha. Labarin da tsawo, amma zauna na baki in za ki iya saurara. Haɗuwata da ke duka set up ne, ni na shirya komai domin na samu nasara akan Akram. Nan ta shiga bawa Abida labarin farkon rikicinsu da shi har zuwa target ɗinta akan Abida. Da yadda ta shirya komai ita da Bili ta gaya mata, ta ƙare da cewa, Abida, na yi sa'ar samun ki a sauƙaƙe saboda rashin wayanki. Kika kuma bani labarin matsalarsa wanda shine ya ƙara bani ƙaimin mallake zuciyarki. Abida, ki sani da farko son wasa nake miki, daga bisani kuma na kamu da matsanancin sanki wanda tsakaninmu babu rabuwa ko kin ki ko kin so. Dan na riga na gama zuba miki dafin sha'awata a zuciyarki. Babu namiji ko macen da za ta iya yaye miki sha'awarki sai ni. A fusace Abida ta yo kanta ta kama wuyanta ta shaƙe iya ƙarfinta. Ƙarya kike yi, sai na kashe ki, kuma Allah ya isa tsakanina da ke, shegiya fasika.
Sibila suka taso don su janye Abida, Najuwa ta ɗaga masa hannu cikin ƙaƙari ta ce, "Ku bar ta, in ta kashe ni ita za ta fi kowa kuka domin ni ce rayuwarta." "Ƙarya kike, shegiya tsinanniya." Abida ta faɗa tana gunjin kuka tare da sakin wuyan Najuwa. Ta durƙusa a gabanta tana shishshekar kuka sosai. Najuwa ta murza wuyanta tana tari, kana ta gyara zama ta ce, "Ba kuka zaki ba, yanzu mafita zaki nema wa kanki. Kin ga, in Akram ya mutu alhakin mutuwarsa yana hannunki, domin rashin ganinki a gidan ya tabbatar musu ke ce sanadin faɗuwarsa." A zabura Abida ta ɗago kai tana kallon ta cike da tashin hankali. "Ƙwarai ke ce silar mutuwarsa. Ni sunana ba zai fito ba, don a gidanku babu wanda ya san ni sai ke, sai shi kuma da ya gamo. Don haka in za ki natsu ma gwara ki natsu ki sama wa kanki mafita." Sai a wannan lokacin ne Abida ta iya jawo kalmar inna lillahi ta shiga ambata. "Na shiga uku, Najuwa, ya zan yi? Gobe Allah ya kai mu da safe za mu wuce Abuja. In ya so za ki zauna a gidanmu na ɗan wani lokaci. In kuma ya lafa sai ki dawo nan Kaduna, a lokacin zan san me zan gaya miki ki ce musu. Insha Allahu Akram ɗin ma ba zai mutu ba. Kawai shock ne ya shiga." "To shikenan, Allah sa bai mutu ba." Amin suka amsa, sai Najuwa ta jawo ta jikinta ta ɗaura kan Abida bisa cinyarta tana shafa bayanta alamar rarrashi. Washe gari dangi duk sun samu labarin rashin lafiyar Akram, sai dai banda mutan Abuja. Dan Abba ya hana a faɗa musu. Da sassafe na nan cikin Kaduna da suka duro asibitin. Amin Amir da Abbansu, sai Humaira da mijinta, sai Anti Mimi tare da yaranta, su Mami da Tima duk sun taho. Umma ma ta farka, likita ya ɗaura ta akan magani, jininta ya ɗan sauka. Akram kuwa yana nan jiya yau ko motsi ma bai yi ba. Iyaka numfashi da yake saukewa, duk wanda ya zo ya gan shi sai hankalinsa ya tashi. Sosai suka koka, musamman Humaira ta fi kowa damuwa, nan ta yi mugun shakuwa da Akram fiye da su Mina. Duk wanda ya zo sai ya tambayi ai Abida. Amsa ɗaya ce suke ba da cewar sun neme ta ba su ganta ba. Don komawar su Tima gida jiya sun je sun duba side ɗinsu, ba ta ba labarinta. Hakan ya sa kowa yake alakanta ciwon Akram da ita, sai dai sun gaza gano komai akan lamarin face sai dai su bi lamarin da addu'a. Najuwa, Abida, Bili, Ma'u haka suka shirya zuwa Abuja. Abida daga ita sai kayan jikinta. Najuwa ta ce ba damuwa za ta siya mata wasu. Haka suka cika mota da mai. Najuwa ta sa direban ta ya ja su. Sai da suka biya ta gidansu Akram saboda matsawar da Abida ta yi akan tana son ganin sanin halin da yake ciki. Sun yi sa'ar ganin mai gadi a ƙofar gida, Ma'u ce ta fita ta tambaye shi dan bai waye ta ba sosai. Ya kuwa sanar da ita cewar Akram yana asibiti an kwantar da shi. Sai ta dawo motar ta shiga ta ba su labari. Abida ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi, hankalinta har ya dan kwanta jin bai mutu ba, sai suka wuce zuwa Abuja. Sun ɗiba hanya har sun fara wuce ƙauyukan da ke kan hanyar Abuja. Sun yi rabi a tafiyarsu ruwan sama ya kece da ƙarfi sosai wanda yake haɗe da mugun iska. Bishiyoyi sai kaɗawa suke da ƙarfi kamar za su kare. Gaba ɗaya sun tsorata da ruwan da ake ga rugugin tsawa da yake sauka, sai duk suka ƙanƙame juna. Bila da ke gaba kusa da direba ta ƙanƙame jikinta. Cikin rawar murya Abida ta ce, "Anya ba za mu tsaya ba kuwa, ruwan nan ya lafa saboda iskan ya yi yawa." "Kar ku damu, na rage gudun motar, za mu tafi a hankali. Insha Allah babu abin da zai faru," cewar direba. Haka duk suka yi shiru zugum-zugum kamar ruwa ya cinye su. Minti 10 da shirinsu aka yi wata tsawa mai firgitarwa ya sauka kan wata bishiya ya kare, sai ta wulwulo ta faɗa kan gaban motarsu. Nan take motar ta ƙwace hannun direba ta sauka kan titi. Ta shiga wani irin gudu mai ban tsoro. Direban ya fita da ƙarfi zuwa bakin hanya kamar an finciko shi. Su kuma suna ihu motar ta je ta bugi wata ƙatuwar bishiya. Bila da ke gaba ta fita ta gilas ɗin gaban motar ta bugu da bishiyar, nan take rai yayi halinsa. Su kuma gaba ɗaya seat ɗin da suke zaune ta matse su, duk ba mai motsi a ciki, tamkar babu mai rai. Ƙasar Togo. Yau ne ranar da za a gabatar da gasar Safna. Sun gama shiri tsaf sai jiran zuwan lokaci. Safna tun safe take kiran layin Amir amma ta ƙi shiga. Sai ta yi tunanin ko suna jirgi ne don ya sanar da ita yau za su iso. Har zuwa yau ma ba labarin zuwansa, don haka sai ta fara cire rai akan ba zai zo ba. Don wayarsa ma har zuwa lokacin ba ta shiga. Sosai abin ya dame ta ita kanta har mamakin yadda son Amir ya shige lokaci guda. Ba taɓa zaton ma akwai wanda za ta so ba bayan Akram. Duk da shi ta yi masa wani irin masauki ne a zuciyarta. Babu wani halitta da take tunanin zai kai wannan matsayin bayansa. Ta riga ta ɗabi'antu da sansa tun kafin ta san menene so, wanda a yanzu ya rikide ya koma ƙauna, duk da shi bai san tana yi ba. Shi yasa ta bar hakan a matsayin ƙaddararren al'amari wanda yake tafe cikin ƙudurin rayuwarta.
Da misalin ƙarfe 8 na dare aka fara gabatar da gasar cikin nutsuwa da lumana, sai zuwa tsakiyar dare kafin aka zo kan Safna ta fito. Wannan karam shigar baƙar riga top ta yi mai dogon hannu, ta sanya wando blue jeans, sai ta yane kanta da gyale maroon colour. Fuskarta ta sha make-up, sai dai gaba ɗaya dai bata ko murmushi. Damuwa ya nuna a fuskarta saboda rashin zuwan Amir. Hakan kuma da ta yi sai ya ba da wani style ta burge mutane sosai. Zuwa asbahi aka gama gabatar da gasar, kowa ya watse da nufin washe gari za su faɗi sakamako da yamma. Ɓangaren su Najuwa kuwa, wasu da ke ƙauyen inda suka yi accident ɗin su ne suka kira 'yan road safety da motar asibiti suka zo suka kwashe su zuwa babban asibitin garin Abuja. Aka shiga da su ɓangaren masu accident, likitoci kuma suka duƙufa a kansu don ceto rayuwarsu. Bilu kuwa aka wuce da ita inda ake ajiye gawarwaki. Su Najuwa sun samu rauni sosai don ta samu karaya a cinya, sai kuma gocewar kafaɗa da ƙujewa a fuska da hannu. Asma'u kuma internal injury ta samu, ta bugu a kai sosai, sai jini take fitarwa baki da hanci, ba ta cikin hayyacinta. Abida kuwa wani ƙarfe ne ya tsakar mata ƙafa tun daga sama har tafinta ya ɓullo. Sannan wani ƙarfe mai kaifi ya yanke mata yatsunta biyu na ƙarshe da mai bi mata suka fice fit, sai kuma karaya da ta samu a hannu. Direba shi kuma suma kawai yayi, babu abin da ya same shi. Sai shi tun a motar road safety ma ya farka. A bakinsa ne ma suka samu labarin yadda hatsarin ya auku. Haka dai aka yi wa su Abida taimakon gaggawa, babu wacce ta farka. Har aka gama masu komai aka sauya musu ɗaki. 'Yan road safety sun yi ƙoƙarin ɗaukar wayoyinsu gaba ɗaya kafin suka taho da su. Bayan sun tabbatar an gama yi musu treatment, sai suka shiga duba lambobin iyayensu a wayar. Sai dai matsalar duk wayoyin suna aiki, hakan ya sanya suka haƙura suka tambayi direba inda za su je ya faɗa musu. Haka suka tasa ƙeyarsa zuwa gidan su Najwa. Sun yi sa'a mahaifiyarta tana nan. Suka aika ta fito suka labarta mata abin da ya faru. Ta firgita sosai, haka ta kira baban Najwa ta faɗa masa. Sai ta shiga motarta ta bi bayan 'yan road safety ɗin zuwa asibiti. Kuka sosai da ta ɓarke da shi lokacin da ta ido biyu da Najwa, hankalinta ya yi mummunar tashi. Lokaci guda kamar an sauya mata halitta, haka ta zauna kan farar kujera kusa da Najwan tana kuka. Shi ma babanta ko da ya zo ya ganta ya kasa danne hawayensa, sai da suka fito don tsabar tashin hankali. Haka ya je wajen likita ya masa bayanin matsalolin da suka samu. Ya shiga damuwa sosai, haka ya biya duk kuɗin da aka iya. Duk kuɗin da aka yi musu treatment, ya fito ya yi wa 'yan road safety godiya, ya ba su wasu kuɗi suka wuce. Su ma suna masa godiya. Tuni ya sanya aka yi wa Najwa sauyin ɗaki zuwa ita kaɗai. Nurses suka zo suka ɗauke ta suka sauya mata mamanta ta ci gaba da zama da ita. Direban shi ma baban ya sallame shi ya koma Kaduna. Sai yamma Lis Abida ta farka, ko da ta tashi da kuka ta soma, sai kallon inda take kwance take yi. Ga dukkan alamu ta tabbatar asibiti ne, kukanta ya ƙaru. Tunowa da yadda hatsarin nasu ya kama. Tabbas duk wanda ya saɓi Allah bai tuba ba akwai sakamako tun a duniya. Akram, alhakinka yana bi na, yana biyar da mu, na shiga uku.
Abin da ta faɗa kenan a zuciyarta tana wani irin shekshekar kuka. Wata nurse ce ta shigo tana tambayar ta jikinta. Abida bata iya bata amsa ba sai cewa ta a ina nake? General Hospital da ke nan Abuja. Cewar nurse ɗin. Ok, dan Allah ara min wayarki na kira mahaifiyata. Wayoyinku yana hannun likita, bari na kira shi. Tana kaiwa nan a maganar ta ta fice. Bayan kamar minti 2 sai ga likita ya zo. Ya shiga ya duba ta ta bayan ya gama ya miƙa mata wayoyi uku ya ce ta duba nata a ciki. Nan ta ɗauka, duk wayar ma ta farfashe, ta buɗe shi a ki. Ta shiga wajen kira ta kira mama. Bugu biyu ta ɗauka sai ta fashe da kuka. Ke Abida, lafiyar ki kuwa? Me ya faru? Mama, ina asibiti da ke nan Abuja, na yi accident ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina tare da Akram ne? A'a, tare da wasu ƙawayena ne. Allah ya kyauta, ga nan zuwa, bari na sanar da babanku. Sai ta kashe wayar. Likita ya duba Abida ya soma tambayar ta akan Ma'u da Bili. Ko kin san gidansu ko wani nasu da kika sani, saboda ke ce kika fara farkawa? Ita ɗayar an samu iyayenta sun zo har sun sauya mata ɗaki. Abida ta waiga gefenta ta ga Ma'u kwance an sanya mata oxygen, tana wani irin jijjiga. Siririn hawaye ya saukar mata ta ce, a nan Abuja iyayensu suke, sai dai ban san gidajensu ba, Najuwa ita kaɗai ce ta san inda suke da zama. Ok kawai likita ya ce, ya miƙe fice. Ba jimawa mama ta zo tare da baba, zama duk suka yi suna yi mata kallon tuhuma. Dan baba ya kira Kaduna ya sanar musu da accident ɗin, cewa suka yi ba su da labari. A nan ne Abba yake sanar da shi halin da suke ciki, su ma na Akram. Mama ce ta soma yi mata ya jiki da tambayar ta yadda take ji, ta amsa mata cikin kuka. Baba shi ma ya ce mata, sai ta kasa amsawa. Sai kuka kawai take yi ga hannunta da yi mata tsami duk da an yi mata ɗaurin asibiti.
Haka suka zauna jugum-jugum, daga bisani baba ya tafi, mama ta ci gaba da kula da ita. Sai bayan ƙarfe 9 na dare Najuwa ta farka da ihu tana zabura. Mamanta ta kira likita, ya zo ya shiga duba ta, da ƙyar suka shawo kan lamarin, ta dawo hayyacinta. Bayan ta san inda take, likita ya tambaye ta, Sibili ya ce, Abida ta farka, har ta kira iyayenta sun zo. Sauran biyun ne ma muke son sanin ina iyayensu suke. Najuwa ta share hawaye mai zafi da ya gangaro mata. Tana kwance an yi mata ɗaurin cinya na asibiti. Ga ƙafar ta ma an ɗaure, fuskar nan ta kumbura sosai, idanun sun yi ƙanana. Nan ta gaya masa adres ɗinsu cikin dushashewar murya. Kana ya nuna mata wayoyinsu ko za ta iya ba su pin ɗinsu. Ba musu ta karanto masa duka don ta sani. Sai da ya buɗe wayoyin kana ya wuce. Washe gari. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Yubba nake muku fatan alkhairi.